A cikin al'ummanmu, ka je ka tambaya ka ji, a cikin ƙwaryar garin Ikara. Pastor Azzaman, ka sani Kiristoci, Hausa Kirista a yanzu haka suna cikin wanda suke mallakan gidaje, sun mallaka halak malak a cikin garin Ikara. Shin me yasa suke baro inda suke, suke dawowa cikin mu? A'udhu billah, bismillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan sako ne na musamman zuwa ga Pastor Azzaman ko Reverend Ayuba Azzaman da shi da masu tunani irin nashi. To alhamdulillah, ina fatan Pastor Azzaman da kai da ire-irenka, dan Allah za ku yi ƙoƙari ku tuntuɓi Kiristoci ko Hausawa a Kirista wanda suke nan yankin Ikara, ka kira su ka tambaye su, shin abin da kuke ziga su akan shi ɗin nan haka ne ko ba haka ba ne? Saboda na karanta muku cewa lokacin da kai mana mummunan fahimta cewa local government chairman ɗinmu shi da ya ce yana fifita addini, ai al'amarin addini yana da muhimmanci. To gashi nan a aikace ya fara nuna ma. In ya ce kuma addini yana da muhimmanci, shi musulmi ne, kenan ya ɗauki addinin musulunci yana da muhimmanci. Sannan a cikin al'ummarsa kuma akwai Kiristoci wanda ba musulmi ba, su ma addinin yana da muhimmanci. Akan haka ne, dan ya nuna muhimmancin abin da suke yi, shi yasa ya ba su wannan tallafi wanda kake gani gashi nan ainihin wato ana darawa, ga bishop nan ya albarkaci taro, ga kuma sauran matasan Kiristoci da mata ga su nan, wanda kai kake cewa an yi oppression ɗinsu. Wannan kalmar oppression ka janye ta. Dalili, kalma ce mummuna. In aka ce oppress, ana nufin ana danniya, ana muku mulkin kama karya, ba a yi da ku. Bayan a yankin Ikara har mai anguwa a masarautu, har masu anguwanni akwai su Hausa Kirista a cikin al'ummanmu. Ka je ka tambaya ka ji, a cikin ƙwaryar garin Ikara. Pastor Azzaman, ka sani Kiristoci, Hausa Kirista a yanzu haka suna cikin wanda suke mallakan gidaje, sun mallaka halak malak a cikin garin Ikara. Shin me yasa suke baro inda suke, suke dawowa cikin mu? Saboda ba ma son su? Saboda rashin zaman lafiya a cikin mu? A'a, saboda amincin da ke cikin mu ne, saboda kuma ƙauna da muke nuna musu. Saɓanin ku, abin da kuke ziga su akai, ku 'yan kudanci kuna yawan ziga su. A irin wannan zigan ne kuka kai wasu suka baro. Na taɓa zuwa domin mu taimaka ma wasu mutane a wani gari wanda ba sai na faɗa ba, a yankin nan namu na Ikara, Hausa Kirista ne. Za a taimaka musu, za a haƙa musu rijiya. Amma wani yaron su ya zo yake cewa a'a, ba su yadda ba, saboda idan aka haƙa rijiyar nan, to nan gaba in dai musulmi ne suka yi, to za a yi sallah a gurin. Ashe daga baya ku ne 'yan kudanci kuke ziga su, tunda yaron yana zama a Kaduna. Kun ziga su su daina karɓan taimako. Sai gashi wasu wanda ba su ɗin ba kuma sun zo sun nema, kuma ta hannun shugaban a sakataren CAN suka zo suka same ni, kuma aka je aka yi musu rijiya, wanda a garin gaba ɗaya ba mai sallah, kuma aka taimake su. Da haka kenan mu a musulunci mu mun fahimci yin adalci shine ka sa komai a mahallin shi. Kuma taimako, zaka iya taimakon kowane ne, ko da dabba ne. Domin mu a musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, karuwa ta shayar da kare ruwa, Allah ya bata aljanna. Da haka idan aka taimaki duk wani abu mai rai mai hanta, aka taimake shi, aka shayar da shi ko aka ciyar da shi, Allah zai ba da lada. Kare addini gare shi? Wani kabila ne na kare? Ba da kabila, ba shi da addini. To in ka taimake shi a musulunci, to mu za ka samu wani abu. Da haka ballace ne ka taimaki ɗan uwanka ɗan adam bil adama, ballace ne mu a matsayin mu na masu bushara, masu da'awa na addini. Lalle kan mu muka fi cancanta mu ba da shawara a taimaka wa kowane ne, kuma a yi kowa adalci. Sai aka Pastor Azzaman, ka janye kalamanka na ziga da tunzira da kake wa Hausa Kirista na yankin mu, ba daidai ba ne. Kuma ka je ka bincika wani local government chairman ne a kudanci yayi wa Kiristoci yan uwansa wannan. Ka je ka bincika, ka nuna mana shi kai ma a media. Daga nan haka je Anambra, local government chairman musulmi ya girmama Kirista ta hanyar ba da tallafi da kuɗaɗe maƙudai da kayan abinci don murnan bikinsu. Waye ya yi wannan? So muna karanta maka ne, kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Mu ciyaman ɗinmu kukan gidansu shine taimako, adalci, ba tare da nuna wariya ba. Saboda haka abin da muka ce shine a dinga yin haƙuri akan duk yadda al'amura suke tafiya. Kada a sa gaggawa, kada a ɗauki ziga irin naku. So aka Pastor Azzaman, ka ji tsoron Allah, ka daina shiga cikin abin da bai shafe ka ba, ka dinga ƙoƙari kana yaɗa bishara, kana ci gaba da yaɗa karatuka na addininku.
Shin addinin ku bai magana bane akan shirka? Ba kai kai magana akan wani ya ce ka sa cross ka yi shirka ba? Me yasa ba ka ci gaba da yin wa'azi ka buɗe bayani akan shirka ba? Shin addinin ku bai magana akan tabarruji ba, bayyana tsaraici da matan ku suke yi, da karuwanci da aka bashi lasisi a wasu gurare, wasu ba sa goyon baya, wasu na goyon baya, da karuwanci da ake samun fastoci da reverend suna yi a coci, da abun kunya da muke gani ga sunan sa ta faruwa? Me yasa ba haka fito kai ta mai da hankali akan wannan abu dan addinin ku ya fita clean, ko bai ya fita clear? Sai dai kai ta tsokana, kai ta ainihin wato takala, kana ta tsiwa. Ka ɗauko magana akan musulmi ahlus sunna, ka ce su ne ba sa son Yesu. Ka ɗauko wannan, ka ce su ne kaza. Ka ɗauko ka kai ka rasa ma abin da za ka yi wa'azi akan shi. Haba a zaman kai kuma naka karatun abin da ya nuna kenan. Kar ka bari a buɗe maka wannan shafin. In muka buɗe maka wannan shafin, wallahi sai ka gwammace kiɗa da karatu. Saboda haka abin da muke so da kai shine, Pastor Zaman, Hausa Kirista na yankin Ikara suna zaman lafiya da musulmi. Sannan kuma shugaban ƙaramar hukuma ba yi da wani tsari na waye molesting ɗin wani ko ai oppression ɗin wani. Saboda haka wannan kalma taka bata samu shiga ba. In kuna son ku nuna kuna ƙaunar su, kuma ku dinga baro kudancin, ku dinga zuwa kuna zama cikin su, kuna taimaka musu, kuma kuna raba musu abubuwan da ya kamata. Amma kun zauna a birni, sai dai ku kafe kyamara ku ta tunzura su, ba kwa zuwa gurin su ziyara. Na taɓa zuwa wani ƙauye na Hausa Kirista, sun faɗa sun da a sai na ce musu, "Ah, ku ba an ce ana kawo muku kuɗi daga wajen Turawa ba da kuma Kiristocin kudanci?" Ce wallahi ba wanda ya taɓa zuwa inda suke. Wani ya ce yana Kiristanci yau shekara 30, ba wanda ya taɓa zuwa inda yake. Kuma yawanci ma wasu coci coci ma, ai ba kowane coci kuke ƙyale suke shiga ba. Akwai cocin da su ne kaɗai, ba ku yarda da su. Akwai gurin da in an je ba ku yarda da kiristancin su. Amma saboda kini bibi a zaman za ka zo ka dinga tunzura mutanenmu. So za ka koma ku gyara yadda kuke yin da'awa da yadda kuke yada bisharar. Yadda ka ce ba wanda zai hana wani yada bishara, wannan haka ne, doka ta ba kowa dama, amma banda cin mutunci, banda kaza, banda kaza. Saboda haka ina maka nasiha da ka gyara, ka janye kalamanka na cewa Hausa Kirista na yankin Ikara ana oppression ɗinsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Minti nawa?